Kore za a samu. Alhamdulillah, an gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, an gode Allah, amin, amin, saboda ma'aiki. A samo mana kore. Eh, can sai a so kore, sai mu gyara. Nawa ne gwangwanin nasa? Koren. Nawa ne kore?
Ƙara ma lafiya.
Mana
Allah ya tsara gaban ka da bayan. Allah ya tsara gaban ka da bayan. Allah ya tsara gaban ka da bayan.
Allah ya dafa, Allah ya kula da kai, Allah ya kara ma lafiya.
Kaji da Allah ga mu kowa ya fita a masallaci ne. Eh, an ba ni umarni cewa da Allah kowa ya fita.
Haka ne.
Eh, ko security ne.
Haka ne.
Eh, zan zo ne sanar da kamfanin kan shugaba.
Haka ne. To menene ya faru?
Ka san akwai ɗan matsaloli tsakanin mabiya. To don a zauna lafiya, nan da shi ne a yi haƙuri da Allah. Ina matsayin ka ne shugaba kuma kowa sun darajar da mutunci. To Allah ba ka haƙuri, Allah ya haƙuri da wurare.
Babu laifi. Ba ka ce ba. Mun gode, a gaishe shi. A gaishe shi. A ce ina gaishe shi.
Sai a umarnin da ya bani Allah ina sanar da ku ne a yi haƙuri malam.
Ai mun ji.
Abin da Allah
Mun ji umarni. Amma dai kaga ka'ida ni ban sa akwai wata matsala ba.
To ni dai Ai malam, abin da yake nufi, kar a zo na ga abin da za a zo ana ganin kuma matsayin ka ne shugaba kana da
Ba mu da wata matsala.
Kashe waya.
Tarihi. Allah ina ba ku
Amma shi yanzu ne mai da zai zo har a abin da za a yanzu ai abin da za a ga laifin juna.
A'a, ai kaga saboda Da rahotocin da aka kawo cewa akwai rashin kwanciyar hankali Tsakanin al'umma.
To na me? Wallahi ba.
Akwai takardar suka rubuta mana suna da zuwa Allah ba ka
Wallahi babu wata matsala. Ba wata matsala. Wallahi ba wata matsala. Labarin ƙanzon kurege ne aka kai masa.
Amma dai malam ina baka da Allah.
Amma dai yanzu ka gan mu lafiya baka ga wata matsala ba.
Eh, amma dai ina ba da haƙuri.
Jama'a, wata matsala?
Carbi sai littafi.
Babu wata matsala.
A yi haƙuri don Allah malam, a bi umarnin hukuma. A yi haƙuri malam, matsayin ka da Allah ya ɗaukaka ka da darajar da Allah ya baka. Eh, ina kira gare ka.
To a gaskiyar magana jama'a, yanzu kuna fahimta.
Na'am.
Hukuma ta gaya mana mu bi umarninta mu baggu, amma ba ta faɗi laifi ba. Don haka ne za mu baggu, amma kowa ya kiyaye. Hukuma ɗin ta ƙarfin ta ta yi amfani ko mu baggu ko ta cutar da mu. To ni ba zan zama jagora za a cuci kowa ba, amma kun ji da kunnen ku DPO bai iya faɗan laifi da aka yi. Da haka ya jama'a, saurara, saurara. Ina ba da umarnin kowa ya tafi mu sa musu ido. Ga mu ga su ga Allah. Amma dai yanzu babu wani laifi ko ɗaya. To shi ke bar wa Allah gobe, ga mu ga su ga Allah, kuma kowa ya tafi mu sa musu ido. Allah ya ba mu.